Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun dai ji da muka karanto muku wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban. A yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu, wato a za kusan kuma shine zagaye na ƙarshe, kasancewar bakon namu bai samu isowa kan lokaci ba kamar yadda na shaida muku tun farko, saboda kasancewar yau Litinin rana raba kowa aiki. Yau birnin tarayya Abuja yana fama da cunkoso na ababen hawa da dai makamantansu. Za mu daura tare da bakon namu, wato ba bako ba ne, Dr. Talba Hamza, wadda yake masani ne akan tattalin arziki kuma dan siyasa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Dakta kuma basarake, barka da shigowa.
Malam Abdul Fatah, barkan mu dai.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu fara da jaridan da yake kallon shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tura tawagan, wato a ƙarƙashin ƙungiyoyin Fulani tare da wato ƙungiyar CAN, domin tattauna zaman lafiya a jihar ta Plateau. Shin ya kake ganin wannan yunkuri na shugaban kasa?
A yunkuri ne mai kyau wanda ko kafin wannan lokaci mun tattauna, don dole sai an samu sasanci tsakanin su Fulani, yan uwan Fulani, da kuma ragowar duk wata kabila. Ba ma Jos ba, idan ka duba kafin wannan lokaci akwai bidiyo da yake ta circulating wanda ina kyauta zaton wasu sun ce ana zaton mutane ne na Nnamdi Kanu, wanda za ka ga bidiyon ana nan ana ta kakkashe shanaye a cikin gona akan cewa su sun bar wannan yanki na kudanci maso To abu ne da ya kamata da shi shugaban kasa ya yi, abu ne mai kyau, don ba za a taɓa samun ci gaba ba, ba za a taɓa samun al'umma nagartacciya, musamman rayuwa, ma dama in har babu zaman lafiya da kuma fahimtar juna.
kudu maso gabas. Na'am. To baya ga wannan, mu kalli kalaman shi shahararren malamin addinin Islama Dr. Ahmad Gumi, inda yake cewa akalla kusan 'yan bindiga kusan mutum 600 suka miƙa wuya dalilin nasiyan da yake musu da dai makamantansu. Watakila baya rasa nasaba da kalamai da aka yi a kansa a makonni 2 da suka gabata.
Saka aka ce me?
Aka ce batun maganan yadda ita ya mayar da martani zuwa kan ƙasar Amurka na yanke wukan hulɗar jakadanci da ita, da kuma irin zarge-zarge da ake ta a kansu na cewar me ke alakansu da 'yan bindiga.
A'a, ai zancen 'yan bindiga mutane ne ai. Ko kai yau yanzu ɗin nan ka buƙaci ka zauna da Turji, ka ce zuwa za ka yi ka ɗauke shi a matsayinka na ɗan jarida shahararre, za su baka wannan avenue din. Wata kun ka gane 'yan bindiga, Malam Abdul Fatah, rashin jituwa ne tsakaninsu da gwamnati, wanda suka yi ikirari a taron su da suka yi a Funtuwa ne ko a wannan garin, a wani gari daga cikin Katsina, cikin local government ɗin Katsina, wanda suka yi taro suka faɗi ire-iren dalilan.
Malumfashi.
Malumfashi, alhamdulillah. Suka faɗi ire-iren dalilansu da kuma yunkurinsu da muradinsu, wanda idan gwamnati ta yi musu ba za a dinga samun wannan matsalar ba. So ba ma shi Dr. Ahmad Gumi ba, ko ma waye kana ji a yi, za ka iya zuwa ma daman ka tattauna da su. Kamar Asadus Sunnah, ai shi ma ya jagoranci wata tawaga wanda ba a daɗe ba, wanda kuma yake cewa an samu sasanci. To ina kyauta zaton idan har malaman za su cire son zuciya su dinga zuwa suna musu wa'azi, suna musu nasiha, dama a su ne ai a haƙu su gaya musu menene Allah ya ce akan rayi, akan dukiya da suke kwata ba tare da yaƙi ba, ba tare da wani abu ba. To kaga idan yayi yunkuri suka dinga ɗaukar nasiharsa, to abu ne mai kyau wanda gwamnati sai ta ɗauko shi sai ta sa a jiki, sai ya zama kamar jakada tsakanin shi da gwamnati na tattaunawa da 'yan bindiga har a samu sasanci don ganin cewa ba su ci gaba da wannan ta'addanci da ɓatanci ba.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli a wato sabon canji da aka samu na jam'iyyar APC a babban taron da aka yi a jihar, wato babban birnin Ibadan, jihar Oyo kenan, babban birnin ta Ibadan.
PDP dai ko?
Eh, jam'iyyar ta PDP nake magana.
Babban taron da a bakin ka kenan.
Na a gafarce da wasu kallo. Na idan muka kalli wannan babban taro da kuma sauyin shugabancin da aka yi da irin kuma matakan da aka fara ɗauka na dakatar da wasu da kuma koran wasu, ya ka kalli wannan?
A nan zauren muka tattauna da kai, na ce idan ina shugaban jam'iyya ko ina ɗaya daga cikin board of trustee na jam'iyyar PDP, wa'anda zan kora ire-iren su Wike ne, ire-iren su Damagu, ire-iren su Anyanwu da ire-iren mutanen da suke anti-party activities. Idan ka duba abin da yanayi ko kuma yanayin abin da suka ɗauka step, yunkuri ne na cewa sun cire bara gurbi, ƙoƙari suke cita jam'iyyar. Dama shi wancan dan kwangila ne Wike, kowa ya sani, don ba yadda za a ce kana jam'iyyar adawa Kuma kana cikin council member na gwamnati mai ci, ba a taɓa yi ba. Ha fuskanta a yi. So abinda suka ɗauka, ina kyauta zaton idan aka tafi a haka, ita jam'iyyar za ta gyara duk wasu raɗe-raɗi da kuma sharri da ake mata na ganin cewa ba ta da nagartaccen shugabanci. So wannan mataki da musamman wanda na karanta na gani, akwai George Bode, kusan shi ya karanto lokacin korar da kuma dakatarwar. To amma abin da nake duba shine, in har hakan suka yi kuma suka tsaya akan haka, to tabbas tabbas jam'iyyar PDP idan ba a yi wasa ba za ta iya samun mutane da za su iya komawa cikin ta don neman gurbin siyasa 2027.
Na amma shin kana ganin cewar shi kaman Wike da ya zama ƙarfen kafa a cikin jam'iyyar taku ta PDP, shin ba ganin koransa zai iya zama wani barazana?
Wace barazana? An kore shi, wace barazana kana ji kuma an kore shi? Ai ya kore ai alaji. Ai duk jam'iyya, Abdul Fatah da kuma masu kallon mu a gida, suna da doka. Kowace jam'iyya tana da constitution, akwai kuma tsari. Idan kai kaza ga hukuncin da za a yi ma. Ai ba kawai gaba gadi aka to ake jam'iyyar ba, a'a, akwai tsare-tsare. Kuma musamman jam'iyya irin ta PDP wacce ta daɗe tana mulki, kusan babu wata jam'iyya a yanzu da ke da tsare-tsarenta. Idan aka ɗauko waɗannan tsare-tsaren nata aka ce za a bi su, gaskiya kusan babu jam'iyya kamar wannan wanda take da tsare-tsaren da kuma dokoki da kuma yanayin yadda za ka tafi da harkar mulki.
Amma an jiyo Sanata Adam Oshiomhole, tsohon gwamnan jihar Edo, yana cewa jam'iyyar ai ta riga ta mutu, ba wani tasirin da za ta yi.
Yanzu muka yi magana da kai, na ce maka za ta iya samun wasu daga cikin wasu jam'iyyun su koma cikinta. Ganin jam'iyya ta yi tasiri, me yasa da can bai faɗa ba sai yanzu da aka kori annan bara gurbin? Kaga mataki ne na farko wanda zai ce maka cewa jam'iyyar ta tsaya da kafarta kuma daidai take ta hukunta duk wanda ke ƙoƙarin ya kawo mata cikas a harkar al'amuranta na cikin gida da kuma waje.
Na'am. To baya ga wannan, makalli turka-turkan da yake ta har yanzu da ana ta dabatun magana a shi wato a matashin sojan nan wadda cacar baka ya haɗa su tare da ministan birnin tarayya Abuja na Wike, wadda ake ganin har yanzu kama ana ganin ma ya tsallake rijiya da baya a jiya a cikin wani bidiyo da yake ta yawo a kafafen sada zumunta na zamani da kuma wasu manyan jaridu masu fara rawaitowa. Shin ya kalli wannan batu?
A'a, wannan abu da ya faru da shi wannan matashin soja, kusan a ce jiya da dare ko da yamma wajejen ƙarfe 6 na gani, a abu ne da za a ce Allah wade. Don kaddara babu wannan sa'in san, babu rashin fahimta ko jituwa da shi Minista Wike, abu ne da bai kamata a ce a ɗan taƙi wanda duk duniya ta gani mutum ne wanda yake da igiyar mulki ya shata sosai, yake baya ganin darajar kowa, sai ga yaro nan wanda ya kai ya haife shi ya nuna masa akwai komai abin da ake bi, akwai ka'ida, kamar yadda yake tunani ba komai ba ne kuɗi, akwai ka'ida, akwai kuma integrity. To wannan ka kaddara abin da ya faru da yaron nan jiya, ko da hannu ko babu hannun wasu makusanta, abin da ya faru abu ne da ake Allah waje da shi, wanda kuma na ji shi mai girma ministan tsaro Badaru Abubakar kafin a wannan afkuwan abin nan ya ce za su kare yaran nan iya karewa. To kaga tun da shi minista ne na tsaro, ya fi ni sani, ya fi ka sani. To ku sai gashi ba a je ko ina ba, kalmar da ya faɗa cewa za su bashi duk kariya, ni tunani na kariyar da za su bashi kar a yi court martial ɗinsa a kai shi irin kotun nan ta sojoji na cewa ya yi rashin kunya ga Wike. Ashe kariya ce ta lafiyarsa, wanda sai yanzu kuma maganar da shi mai girma ministan tsaro ya faɗa cewa za su bashi dukkan kariya ta fito. Kuma yaron ya yi ƙoƙari ƙwarar gaske da ya ankara da wuri, mutane suna bin sa Hilux ba nambobi, dukansu sanye da baƙaƙen kaya da bindigu a hannunsu. Ya yi manubar da zai yi manuba, an ce sun yi tafiya sosai yar taƙi, kana Allah isa ya tsira, ko kuma in ce ya tsira za a ce tun da ran shi suke nema.
Kwarai da Lalle dai kan.
Eh.
To shin kana ganin akwai abubuwan da ya kamata a yi domin ganin cewar an kawo an dawo da doka da da'a a ƙasar nan?
Abin da muke ta faɗa a Malam Abdulfatah, wallahi abin da da yau kowa zai bi harkar doka, da kowa ya zauna lafiya. Kar mai kuɗi ya ji ya yi girman da ba zai bi doka ba.
Kar ɗan siyasa ya ji ya ga girman da ya kai wani matsayi ko ƙololuwa da ai su suke yin doka. Kar ma'aikacin gwamnati ya ga ai na kai gaba ta kaza, ya kamata ai kaza. Ya kamata duk abin da ke da tsari da dokar ƙasa ta shimfiɗa, kamata i babba, talaka, mai kuɗi, ɗan siyasa da kuma jami'an tsaro, Malam Abdul Fatah. In suka bi tsarin, to za a samu al'umma kyakkyawa kuma za a samu nagartacciyar ƙasa.
Da aka bi wannan tsarin da doka.
Sosai kuwa.
Na'am, biredi wani abinci ne wadda kusan marasa ƙarfi suke amfani da shi a lokuta daban-daban.
A ban yarda da kai ba. Ban yarda da kai ba. Biredi ya ba marasa ƙarfi ba ne. Yanzu kamar mu Fulani yayi, in ka haɗa min biredi, ba abin da na fi so irin biredi, musamman mahaifiya ta Hajja. Ta tsaraba biredi, kuma kusan duk ahalin ku ne. So don haka ba kamata ka ce mana biredi mutane ne masa ƙarfi ba, da ita Hajja ba ta gaji ba. Ci gaba.
Masha Allah. To amma yanzu akwai wani bincike da ya tabbatar da cewar sama da gidajen biredi kusan 60,000 suna rufe saboda ƙarancin harkokin kuɗi na gudanarwa a kusan cikin shekaru 4. Shin ya kalli wannan batu, wanda kuma wani jarida an rawaito cewar duk da saukar fulawa, amma har yanzu biredi yana nan da mugun tsada?
Abin da yake faruwa, kamar yacce muka tattauna a nan, wala Abdul Fatah, sai kun fito kun kira gwamnonin nan kuma su wa'azi. Don duk rigima da matsala da ake ta fuskanta, imma na barazanar tsaro, imma barazanar talauci, imma barazanar durƙushewar kasuwanci, duk suna ta'allaka ne da gwamnoni na jihohin na ƙasa gabaki ɗaya, wanda abin da ake ba su, na gaya maka a nan kuma kullum zan ci gaba da faɗa, kuɗi da ake ba su na ranar man fetur, ba gidan biredi ba, in fulawa fulawa ake yi buhu buhu, ya kamata a ce kowace jiha ta ci gaba da harkar fulawa ko biredi. So wannan abu ne da za a ce Allah wadai. Wannan kuma kamar ya ce na gaya maka, galibi za a ce a'a, me isa shugaban kasa nake ganin kaza? A'a, abu ne da idan ka yi, ko a ina mutum yake, ya kamata ya yaba maka. Shugaban kasa ya iya kokarinsa na ganin cewa ire-iren waɗannan mutanen, musamman masu ƙananan business, akwai program da ya ijiye wanda gwamnonin ana ba su kuɗin na yadda za su tallafa wa masu ƙananan sana'a. Ka gane ai? To idan ka duba, ka zo ka ga an rufe gidan biredi wajen 60,000 da wani abu, sai ce to ire-iren ku suna cikin wani yanayi, amma wanda bai kamata a ce ɗan an yi ba. Kuma ina faɗa, yana da alaƙa da rashin shigowar gwamnoni cikin ƙananun sana'o'i a kowace jiha.
Mata watakila kuɗin ne babu a jihohi.
A zancen kuɗi babu, Abdulfatah, kai ka sani akwai kuɗi, kuma masu kallo ma sun san cewa kowane gwamna yana da kuɗi. Nan mutumin nan na Niger ake hira da shi a BBC, yake cewa shugaban ƙasa ya masa komai. Aka ce, me kake nufi da ya maka komai? Ya ce, a to ya zama gwamna kuma ya bani kuɗi tun da gaɓo ne ya faɗa haka. Ka fuskanta a yi. To don haka ba wani gwamna da zai zo ya ce mana babu kuɗi. Bago ya ce mana akwai kuɗi. To ke shi a ina ke samun kuɗinsa? Ai gwamna ne shi. So babu wani gwamna da zai zo ya ce mana babu kuɗi. Ka gane ai?
Na kuma an jiyo gwamnan jihar Lagos Sanwo-Olu, shi ma yana cewa babu gwamnati ta taɓa ba wa gwamnoni kuɗi magudai irin wannan
Ai haka ne, ai haka ne, Malam Abdul Fatah. Shi yasa nake gaya ma ko da yaushe shugaban ƙasa iya ƙoƙarinsa, kawai muguntar ta gwamnoni ce, kuma ko ina za su kai kuɗin oho.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli batun maganan yunwa wadda ake ganin cewa mutane 'yan Najeriya kusan miliyan 30 suna cikin hatsarin wato fadawa wato na samun yunwa a shekarar 2026. Shi me za ka iya cewa ka?
Wannan hasashe ne, Alhaji, an tafafa faɗa. Zancen ka ce mutum kaza su ƙoƙarin kaza, kamar yacce na gaya maka a baya.
Babu yunwa ne?
A'a, inda yunwa, wannan percentage ɗin da ake faɗa, Adadin bai kamata ce a an faɗa ba, Malam Abdul Fatah.
Adadin.
Sada yunwar tabbas akwai, amma duk suna da alaƙa ne, kalle ni nan, suna da alaƙa ne da rashin walwala da gwamnoni ba su ba wa jihohinsu ba. Wannan shine kenan. In har za a samu wannan statistic din na cewa na nan zuwa kaza, to gwamnoni sai su tashi.
Kana ganin matsalar daga can ne?
Daga wajen su ne, Alhaji.
To amma
Yanzu kaddara a cikin kuɗaɗe da ake wa gwamnonin nan, shugaban ƙasa ya yi yunkuri a bashi local government autonomy, ya ce yana sai ya dinga mu'amala kai tsaye da Ƙananan hukumomi.
da ƙananan hukumomi.
Suka zo suka mai ca, Suka ce ba mu yadda ba. Kai da ni da masu kallon mu an san cewa idan yau kowa na karamar hukuma tana cin gashin kanta, kaddara a cikin local government ɗin nan guda 774, kowane local government chairman yana iya fitar maka da, kaddara maka a ce 2 biliyan ake sa masa a wata. Ka waiwaya lokacin gwamnatin Obasanjo, yadda lokacin chairmomi suke da wannan autonomy din, akwai walwala da Duk da ƙasar bata samu bunƙasar arziki na tattalin arziki kamar yanzu ba.
Ba kaɗan ba.
Amma za ka tada da walwala mai isa ƙananan hukumomi su suke tare da mutane, su suke tare da al'umma mafi masu buƙata, ka gane ai, ba jiha ba. To da za su bari wannan policy da shi mai girma shugaban ƙasa ya ɗauko na cewa yana son ya yi mu'amala da ƙananan hukumomi Kai tsaye, don ajandarsa ta ya sa jin daɗi da walwala ya inganta rayuwar ɗan adam ko ɗan Najeriya, sai ta ƙaramar hukuma.
kai tsaye.
Sai suka ce a'a, suka zo suka haɗu suka ce su ba su yadda ba don buƙatar su. Ya ce ya ji, aka aje duk kuɗin rarararen man fetur da ake ta ba su, ina suke yi, me suke yi da shi? Su gina al'umma mana. Ha fuskanta a yi. So duk abin da za ka kirkiro ka ce za a yi talauci ko mutum kaza za a shiga yunwa kaza, gwamnoni ne suke a haƙu na jefa mutane ciki. Wannan shine.
Na'am, to ba ga wannan, mu kalli ƙasar Amurka tare da Tarayyar Turai sun bayyana cewar Najeriya, wato a ita dimokuraɗiyya tana cikin hatsari a Najeriya, kamar yadda Dan Bello ya bayyana.
Kai, da Allah, da Allah, da Allah, da Allah, da Allah, manta da maganar Dan Bello da kuma mutane da masu kallon mu. Ita America Zaka ji.
Ita kamar yadda jaridar ta rawaito haka.
America, musamman Trump, ka san akwai bambanci na Republican da Democrat, wanda mutane da dama, jam'iyyu ne guda biyu na America, wanda galibi za ka zo ka ga misali in aka ce maka PDP, sai ka ga akwai wani abu sai a ce karkamin PDP, ma'ana karkamin wuru-wuru.
Jam'iyyu ne.
Kusan idan an ce karka ala karka banda PDP, to kusan ɗan Najeriya san cewa magana ake ta wuru-wuru, tunda galibi jam'iyya ce wacce take ƙwace zaɓe. Ɗaya kenan. Biyu, idan ka ɗauki Republican da Democrat, galibi jam'iyyar su Trump jam'iyya ce wacce kwata-kwata ba ta son zaman lafiya.
Subhana.
Ita ina za ta je ta ƙwace duk inda dukiya ta gani, kawai ina za a ta yi kutse ta shiga. Ka ɗauki W Bush, ka ɗauki, sai ka duba yanayin yadda W Bush ya tafi da harkar mulkinsa, ba haka Bill Clinton ya yi ba. Ha fuskanta a yi. Idan ka hada sai ka ga cewa a ta Bill Clinton ɗin tafi zama irin daidai da demokradiyya. Ɗauko baya baya Barack Obama da shi Bush ɗin da shi Trump da yake kai, za ga salon mulkin Ba iri ɗaya ba ne.
ba iri ɗaya.
To kuma yanzu an kai gabar da ita America kafin ta biya albashi sai ta ci bashi.
Subhanallah.
Dalili, duba da ire-ire, to ko waye zai shiga ko kuma waye duk mai hannun jari, kai ka nuna ka yaƙi kake son ka shiga, idan kana da dukiya a America cirewa za ka yi. To ire-iren haka isa duk masu hannun jari a America, a kasuwanci irin na America da ake yi, ka duba Elon Musk, shi ma rabuwar wannan suka yi da Trump da duk
Duk da mukamin da ya bashi.
da duk da irin mukami da kuma taimako da shi Elon Musk ɗin yi masa.
Yayi wa Trump ne.
To idan ka zo ka ɗauka, za ga duk buƙata ce. Su masu tunanin cewa Najeriya tana cikin wani yanayi ko tana cikin wani demokuraɗiyya, ƙarya ne. Demokuraɗiyyar Najeriya ta fita Amerika kyau ƙarƙashin shugabancin Trump. Wannan abin da nake son shi ɗan Bello ya gane kenan, da kuma ire-iren masu tunani irin nashi. Don kama kare yadda Trump yake yi ba a yin shi a Najeriya. Don yanzu kawai kai tsaye Tinubu ba zai ce zai afka wa Nijar yaƙi ba. Nan da ya ce zai je, ce aka yi a'a. Haka ne ya faru a ƙasar nan. Kuma ya ce to ya ji. Har aka nema ma ya fito ba wa 'yan arewa haƙuri, don idan ya ce zai yaƙi da Nijar, ƙoƙari ike isa arewa cikin fitina.
Ba kaɗan ba.
To yanayin yadda ake wa demokuraɗiyya a Amerika da yadda shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ba daidai bane, ba iri ɗaya bane. Don kwatanta demokuraɗiyya a Najeriya, mun fi Amerika.
Na'am. Mu kalli batun wato ministan birnin tarayya Abuja tare da ƙaramar minista Mariya. Shin idan ka kalli yaya aikin nasu yake wakana a matsayin ƙaramin minista da babban minista?
Kaman yadda ita dokar ta samar, misali babban minista akwai abubuwa da iya ofis ɗinsa ne kaɗai
yake da alhakin yi.
Baka mallakin waje kamar irin su RFO ɗin nan da kai revoking ɗin wuri da waye, duk wannan power a under shi babban minista, da federal capital minister kenan, da o federal minister kenan. Idan ka zo ka ɗauka state minister, ita Mariya da kuma duk ragowar minister ɗin wanda suke da babba da ƙaramin minista, za ka tadda aikin ta duka bai wuci irin abin da ya shafi Abuja da ke cikinta, irin misali harkar su street light da wasu abubuwa da ƙananan hukumomi da wasu kamar su AMAC da su waye, local government waye council ta ƙarƙashin ta suke, don samun dama yadda za a samu a tafi da harkar mulki.
To amma kana ganin tana samun damar aiwatar da ayyukanta, musamman ganin cewar akwai shi Wike a sama da ita?
A'a, tana iya yin nata, amma tun da bata yi korafi ba, haka ba za mu ci bakinta mu ci mata albasa Sai mu ce tana jin daɗi.
ba. Albasa ba. Na'am.
Yawa.
Kwarai da gaske. To dakta, mu kalli a batutuwa abin shafi matasa. Ina matasa, ina aka dosa a Najeriya, musamman ganin halin da ake ciki?
Matasa ba su doshi ko ina ba. Abin da sa na gaya maka haka, idan za mu zo mu zauna kamar jam'iyyar nan ta su Bulama Bukarti da suka yi yunkurin Kafa jam'iyya.
kafa jam'iyyar matasa.
Ba matashin Najeriya a yanzu ba magana ce ta kafa jam'iyya ba, Malam Abdul Fatah. Abu ne da ya kamata yanzu a ce ka zo ka zauna ku yadda da juna tukunna. Ai sai kun yadda da juna. Na gamsu da son ci gabanka da jin daɗinka, na gamsu, kai ma ka gamsu da nawa. To hakan ke iya sawa a ci gaba. Amma idan ka zo ka ɗauka tsakanin youth constituency ɗin, daidai cikin abokanka misali, yau ka fi su riga, ka fi su hula, sai ka ga akwai wani gilli a zuciya. To sai an ƙoƙarin ka matasan gabaki ɗaya generally, sai an yi ƙoƙarin wannan an girmi wannan Ɗabi'ar, kana sai a zo a yi tunanin ina za a je.
ɗabi'ar.
Idan kuna ƙoƙarin kuna buƙatar, kuna sha'awar siyasa, to sai ku haƙura. Idan wa'ancan suka zo suka ba ku kuɗi, wanda tun kafar gwamnati, tun kafar Najeriya da samun yanci su suke ta yi, ana ta maimai na faɗa ai. Ni nan na yi takara 2011, na yi takara 2015 a Kano. Ka fuskanta ai?
Kwarai da gaske.
Na ji babu irin ba maganganu da wanda ban ji ba, masu daɗi da kishiya haka.
Kwarai da gaske.
So zancen wai ina suka dosa, sai sun dawo.
Na'am, su da hayyacinsu.
Su rungumi juna a matsayin peer group na cewa mu ne matasa. Su gane matsalar kowa da kowa, ya zama da cewa babu gilli ko hasada To kana sannan su zo su ci gaba da duk wata tafiya da za su, in ba haka ba inda za su je.
a tsakaninsu. Na'am, to dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Ga shi ka kwararo bayanai, ga kuma lokaci yayi halinsa. A masu kallo, muna ba ku haƙuri na rashin buɗe muku layi, sannan kuma muna ƙara ba ku haƙuri na abin da ya faru a makon da ya gabata, kasancewar muna ta samun tangarɗa na wasu shirye-shirye da ba su zo muku ba, ta da fatan za a gafarce mu, amma dai za mu iya ƙoƙarin mu ga cewar an ci gaba da yadda aka saba a wannan mako ɗaya idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan jagoranci shirin, sai kuma Fatima Muhammad Mudi da muka fara shirin tare, sai kuma bakon namu Dr. Talba wato Hamza, wanda yake dan siyasa ne kuma dan kasuwa, masana kan tattalin arziki, mai shiri da fashin baki a kalamar ne da kullum, sai Jackson da ya taya ne shirin ya zo muku, sai kuma ɗalibai masu sanin makamar aiki Fatima da kuma Umaima. Nake wani fata mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.